Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutane da yawa suna, musamman masu fama da ciwon zamani ko HIV, suna fama da waɗannan ƙurajen duk jikinsu, ga sunan kamar haka ko ina, kuma sun san suna ɗauke da ciwon zamani ko ina ƙurajen nan da sun cire tabo, wani kuma yayi ya zama ma kaman suna da wat. So lallai wannan ƙalubale ne da yawa. To ƙarƙashin haka, idan har kana fama da wannan ciwon, to abu biyu za ka haɗa. Abu biyun nan shine za ka samu fitsarin raƙumi mai kyau. Idan ka samu fitsarin raƙumi kaman 200 mil, sai ka samu zuma kaman 100 mil, sai ka cakuɗa su guri ɗaya. Idan ka cakuɗa su guri ɗaya, kullum da daddare in ka dawo, duk inda ƙurajen nan yake za ka shafa. Duk inda, ba lallai sai mai HIV ba kawai, duk wanda ƙurjin da ya yi yana ruwa, yana ɗoyi, yana waye da sauransu, ya ƙi warkewa, to ku haɗa zuma, ku haɗa zuma da fitsarin raƙumi, wa billahi azim yana yi. Duk in dai matsala ta kan fata ce, idan ka haɗa wannan sinadarin da muka faɗa maka, lallai zai yi zafi, amma kuma in dai matsala na ƙuraje ne sun ƙi warkewa, sun fito irin na su HIV da sauran wasu wad da sauransu, za a dace da izinin Allah. Wannan fa'ida mun ba da ita fi sabilillahi, sadakatul jariya. Sannan duk inda kuke buƙatar magani a duniya za mu iya aika muku. Sunana Malam Abubakar Mai.